Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda an yi sulhu tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Ganduje, sannan kuma za ku ji Hamza El Mustapha da sauran jam'iyyu biyar sun janye wa Atiku Abubakar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Akwai alamun an yi sulhu tsakanin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mawaki Dauda Kahutu Rarara, domin akwai wani hoton da yake yawo a shafukan sada zumunta wanda aka ga Rarara da Ganduje suna cikin nishaɗi da raha. Hoton wanda an ɗauke shi ne a wurin taron yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu a jihar Borno. Watannin baya dai an yi ta cece kuce a shafukan sada zumunta da ma jihar Kano game da wata waƙar da Rarara ya saki mai suna Lema ta sha ƙwaya, inda aka zargi Rararan da siffanta Ganduje da hankaka. Rarara dai ya saki waƙar ne yayin da aka cire sunan shi daga jerin kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu. A wani hannu kuma za ku ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AA Hamza Al-Mustapha ya janye takarar shi ta shugaban ƙasa ya marawa Atiku baya a zaɓen shekarar 2023. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Action Alliance AA Menjo Hamza Al-Mustapha ya janye takarar shi ta neman shugabancin Najeriya ya marawa Atiku baya a zaɓen 2023. A cikin bayanan Al-Mustapha ya ce Atiku shine ɗan takarar da ya shirya kaɗa APC kuma ke da ƙudirin ingantacce don ceto Najeriya daga halin da take ciki yanzu. Yayin da ya rage ƙasa da kwana 6 a shiga babban zaɓen Najeriya, jam'iyyu biyar ne cikin 18 da suka aje takarar shugabancin ƙasar suka bayyana marawa ɗan takarar jam'iyyar APC Alhaji Atiku Abubakar baya. Jam'iyyun sun sanar da matakin ne a wajen taron yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a jihar Adamawa. Jam'iyyun waɗanda suka hada da na Hamza El Mustapha AA da APM, ADC, NRM da kuma APP. Shugaban jam'iyyar APM ne na ƙasa Yusuf Ɗantalle ne ya sanar da goyon baya a madadin sauran jam'iyyun. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.